Ni na fara cewa ina son ki Asma'u, saboda haka ni za ki aura. Ƙarya kake wallahi Bashir, dole ka haƙura saboda Asma'u ni na fara cewa ina son ta. Tatsuniyar wasu samari guda biyu wa'yanda wata kyakkyawar budurwa ta nemi ta gwada kansu duk da kasancewarsu abokanai ne na ƙud da ƙud. A cikin wani gari wanda
Manta dai mai sauraro, ka danna mana subscribe, kana ka taba mana alamar ƙararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana comment, kai mana share domin jin sharhi akan labaran da muke ɗora maka.
Da yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa wanda ake kira da Gidan Ruwa. Akwai wata kyakkyawar budurwa wacce ake kira da Asma'u. Asma'u ta kasance 'ya ce guda ɗaya a gurin mahaifinta sannan kuma a gurin mahaifiyarta. Asma'u ta dage sosai wajen ganin cewa ta kula da tarbiyyar da iyayenta suka bata, kuma sannan ta kula da yi musu biyayya 100%. Iyayenta suna alfahari da ita, sannan duk mutanen gari suna alfahari da Asma'u saboda ta kasance mai ladabi ce, haka zalika kuma mai biyayya. Saboda haka kowa yake son ya ga ya haɗa zuri'a da Asma'u. Sai dai akwai wasu samari guda biyu, da Bashir da kuma Khalid. Da Bashir da Khalid abokanai ne na ƙud da ƙud, sai dai amma Asma'u ta raba wannan abotar. Shin dama mace takan raba aboki da aboki? Bashir shi ya fara cewa yana son Asma'u kafin Khalid, duk da kasancewar shi ma Khalid yana son ta, amma nauyin baki ya yi har Bashir ya riga shi. Bari ku ji ainihin abin da ya faru. Asma'u a rayuwarta ba ta san mecece soyayya ba, saboda ba ta taɓa yin soyayya ba. Bashir yakan yo mata 'yan siyayya, sannan yakan je jeji ya ɗebo mata kayan ƙwalam da maƙulashe a bishiyu. Haka zalika shi ma Khalid yakan yi mata wannan. Asma'u ta fahimci cewa waɗannan abokanai suna matuƙar kulawa da ita, sannan suna matuƙar ji da ita. Duk bata san cewa mugun son da suke ba, amma sun kasa gaya mata. Bashir ya samu Asma'u ya je ya faɗa mata cewa yana son ta. A ranar da Bashir ya faɗa wa Asma'u yana son ta, ya bar Asma'u a cikin tunani. Sannan shi ma Khalid ya zo ya ƙara samun ta ya ƙara ce mata yana son ta. Suka ƙara dagula mata lissafi. Ta rasa wa za ta ce tana so, saboda dukkansu tana son su, saboda suna faranta mata rai sosai. Idan har ɗaya daga cikinsu ya zo wajenta, burinsa shine ya faranta mata rai. Asma'u ta samu Khalid ta faɗa mai cewa Bashir ya ce yana so na, to ni yanzu ya zan yi? Asma'u yarinya ce saboda bata saba soyayya ba, magana ma haka ba wani iyawa ta da samari ba. Sannan Khalid ya ji wannan abu da ya faru. Ya je ya samu Bashir ya faɗa mai cewa, haba Bashir, ya za ka min haka? Bashir ya ce, me ya faru ne abokina? Ya ce, ka san dai yanda nake son Asma'u, amma ya za a yi kai ma ka je ka ce kana son ta? Bashir nan take ya jiyo a fusace ya ce, Khalid kenan, sai dai ka yi haƙuri, amma yanda kake son Asma'u ni ma haka nake son ta. Yanzu dai kawai abin da za a yi guda ɗaya ne, ni da kai duk wanda ya riga sace zuciyar Asma'u to ɗaya sai ya haƙura ya bar wa ɗaya. Khalid ya ji haushin wannan maganar da Bashir ya faɗa mai, sannan ya ce mai, ni za ka gaya wa haka? Ni za ka gaya wa haka Bashir? To ni kuma na yi wani alƙawari, daga yau sai yau, babu ni babu kai. Khalid ya juya ya ci gaba da tafiyarsa, ransa a ɓace. Bashir bai ji daɗin haka ba, kuma ya nemi ya kira Khalid domin ya ba shi haƙuri, amma Khalid ko a ransa haka ya juya ya ci gaba da tafiya. Washe gari Bashir ya je gidansu, sannan ya kira Khalid domin ya ba shi haƙuri, amma Khalid ya riga da ya ƙulla gaba ta har abada. Bashir ya ƙara rubutawa Khalid kan cewa ni na haƙura na ban ma ita, idan har ita ce matarka Allah ya baka ita ta zama ma uwar 'ya'yanka. Sannan Khalid ya samu ya sauko daga wannan fushin da yake yi. Sai dai abin da ba ku sani ba shine ita kuma babu wani wanda take so ba ce Bashir, saboda Bashir shi take so ba Khalid ba. Shi kuma Khalid idan har ya ji haka za a samu matsala. Sannan Asma'u ta rubutowa Bashir leta kan cewa da kai da abokinka kun ce kuna sona, ni kuma gaskiya kai nake so ba Khalid ba. Saboda haka idan babu damuwa ina so ka zo mu haɗu da kai a bayan gari. Bashir da ya karanta wannan letar hankalinsa ya tashi sosai saboda baya so ya ɓata da abokinsa. Sannan yana so ya cika wannan alƙawarin da ta ɗauka kan cewa za su haɗu a bayan gari da ƙarfe 4. Bashir ya wankansa ya shirya tsaf. Khalid ya tambaye shi ina zai je. Bashir ya ce mai zai je ziyara ne. Khalid ya ce ka san dai duk ziyarar da zaka je tare da ni da kai muke zuwa ko? To wannan wace iriyar ziyara ce da zaka tafi Ba tare da ka sanar mun ba? Bashir ya ce, ka rabu da ni, wannan ni kaɗai nake son zuwa. Ya kama hanya ya tafi zuwa daji, ya je suka gana tare da Asma'u. Asma'u ta ce tana son shi sosai kuma shi take so ta aura. Bashir ya ji daɗi sosai, amma kuma yana tuna haɗuwarsa da abokinsa, ya za ta kasance. Wata zuciyar ta ce mai kawai ya rabu da wannan abokin nasa, tunda har yarinya ta fito ta ce tana son sa. Wata kuma zuciyar ta ce mai abota ce tun ta yarinta, bai kamata ya watsar da ita ba. Ya ce zai shirya tsaf domin ya je ya samu abokinsa ya faɗa mai. Ya shirya ya je ya samu abokinsa, wato Khalid. Yana zuwa ya kira sa, ya fito da shi daga cikin gida, ya ce, ina so zan faɗa maka wata magana, amma don Allah kada ka ɗauke ta da wata fuskar. Khalid ya ce, ina jin ka abokina, duk abin da ka faɗa min zan ɗauka a matsayin ƙaddara. Sannan Bashir ya ce, to shi kenan. Ya ɗauke shi suka tafi da shi zuwa gidansa Asma'u. Aka kira Asma'u. Asma'u ta zo, sannan Bashir ya ce, Khalid, ka kwantar da hankalinka. Sai Bashir ya ce wa Asma'u, don Allah ki haƙuri da cewa sona da kike yi. Ni irin san da abokina yake miki ba zai yiwu a ce haƙura da ke ba. Don Allah ki haƙuri ki so shi. Khalid da ya ji haka, ya ga kamar ana barar soyayyarsa ne, sai ransa ya ƙara ɓaci. Sannan Asma'u ta ce, amma ni ai kai nake so ba Khalid ba. Shi ma wai ba wai bana son sa ba ne, amma zuciyata ta fi karkata a kanka. Khalid ya ce, in dai haka ne, wannan ba wani abin damuwa ba ne ba abokina Bashir. Ni na haƙura da Asma'u har ƙarshen rayuwata. Sannan Asma'u ta juya ta kalli Khalid ta ce, kai haƙuri Khalid, ina son ka kuma kai ma kana so na, kana kyautata min, amma zuciyata ta fi karkata zuwa kan Bashir. Ya ce, babu komai Asma'u, na bar ku lafiya, ku yi soyayyar ku cikin ƙoshin lafiya. Ya koma gefe yana jiran abokinsa su gama soyayya sannan su tashi su tafi. Bashir ya ce, ka dawo mu ci gaba da hira, ai yau ba soyayya na zo yi ba. Ya dawo suka ci gaba da hira kamar yadda suka saba a koda yaushe. Sannan da lokaci ya suka kama hanya suka tafi. Sannan Bashir ya ƙara cewa, Khalid, dan Allah kada ka ɗauke ni da wata mummunan fuska, ka yi haƙuri. Khalid ya ce, haba abokina, ni fa na haƙura, na bar ma ita har abada. Zan koma gurin tsohuwar budurwata, wato Salma, zan koma mu sasanta. Aikon haka aka yi, ya koma gurin tsohuwar budurwarsa suka sasanta. Daga nan aka sa musu rana gaba ɗayansu lokaci guda, sannan aka shirya musu bikin aurensu na gani na faɗa, kowacce ya samu wacce take son sa sosai. Sai dai amma kamar waɗanda aka jefa, da Bashir da Khalid bayan aurensu sun samu matsala a rayuwarsu, wato babu kuɗi, sannan sun faɗa cikin wani hali na halin ha'ula'i. Sai dai ma fa idan har matan za su ci abinci su dawo gidan iyayensu, haka suke rayuwa. Har mahaifin
Asma'u ya fuskanci halin da suke ciki. Sannan ya kirawo Bashir ya ce ya zo saboda zai tattauna da shi. Bashir ya zo tare da shi da abokinsa Khalid. Mahaifin Asma'u yake cewa wannan hali da kuka faɗa jarabawa ce, kuma idan har kuka yi haƙuri insha Allahu za ku cinye ta a rayuwa. Wannan ba komai ba ne face jarabawa daga Ubangiji. Suka yi haƙuri suka fawwala wa Allah duk da irin wannan talaucin da suke fama da shi. Gashi kuma sun riga da sun yi aure. Dan ma su ma matan suna da matuƙar rufin asiri, ba sa taɓa zuwa maƙota su je su faɗi halin da suke ciki a gidajensu na zaman aure. Sai Khalid ya zo da Bashir wata kyakkyawar shawara, ya ce mai me zai hana ya kawo 50,000, shi ma ya kawo 50,000, su koma bakin ruwa suna siyan kifi, in ya so sai suna siyarwa. Bashir ya ce, eh, wannan shawara ce da ka kawo mai kyau, amma yanzu samun 50,000 a gurina ba ƙaramin abu ba ne, amma zan je gida duk abin da muka tattauna da matata in ya so sai in zo mu magana. Shi ma Khalid ya ce, to wani hanzari ba gudu ba, ni ma ba kuɗin nan ne gani ba, amma a cikin lefen da muka yi wa matanmu za mu ɗauki ko da akwati bibbiyu ne mu siyar, tunda ka ga dai matan nan namu suna da rufin asiri, in ya so daga baya sai mu biya su. Bashir ya shiru bai ce komai ba. Can ya ce, to zan gwada zuwa in tambaya ta, idan har ta bani in ya so ma siyar sai mu zo mu yi wannan business ɗin. Khalid ya koma gida ya je ya rarrashi matar shi Mar'atu Saliha. Shi ma haka zalika Bashir ya je ya rarrashi matar shi Mar'atu Saliha. Duka matan nan nasu suka ba da haɗin kai, kowacce ta ba da wannan akwatunan nata kaf cike da kayan lefe guda biyu biyu, sannan suka je kasuwa suka siyar, suka tada 'yan kuɗaɗensu 50,000 50,000 suka haɗa. Suka je bakin ruwa da uwar jarinsu 50,000 50,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. Sannan su sa idan har an kamo musu kifi su kuma za su siya. Haka masu su Suka ringa kamo kifi, su kuma suna siya, su kuma sai su kawo cikin kasuwar garin su siyar da shi cikin arha. Da wannan kasuwancin suka samu maƙudan kuɗaɗe, sannan suka buɗe wani kamfani wanda ake saida kifin gwangwani. Kamfanin nan nasu ya zama na ɗaya a faɗin ƙasar. Babu kamarsa, har Turawa suka zo suka sa hannun jari saboda a ringa fitar musu da kifin ƙasar waje. Daga nan suka zama fa shahararrun masu kuɗi wanda babu kamar su. Matan nan nasu sun ji daɗi sosai kamar ba su faɗa cikin rayuwar talauci a baya ba. Mustapha ya yi jinkirin faɗa wa Nafisat cewa yana son ta har wani saurayi daga gefe guda ya riga sa, wanda wannan abun ya zama mai dalilin shiga damuwarsa a rayuwa. Labari mai ɗauke da darasi. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka, cikin ƙasar Hausa, an yi wani saurayi wanda ake kira da Mustapha. Mustapha ya kasance matashi ne shi, sannan mai neman na kansa. Bugu da ƙari yana faɗi tashi wajen ganin cewa ya samu nasara a rayuwarsa. Sai dai a cikin halin da yake ya kamu da soyayyar wata yarinya wacce ake kira da Nafisat. Nafisat kyakkyawa ce sosai, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ga ta da tarbiyya sannan kuma da sanin mutunci, haka zalika da daraja na gaba da ita. Salim ya kamu da soyayyarta, amma kuma yana tsoron zuwa ya furta mata kalmar so. Ana cikin wannan yanayi ne fa wani matashi daga can gefe ya bijiro wanda ake kira da Bashir. Shi kuma Bashir mutum ne shi ma mai ƙwazo, haka zalika mai juriya. Shi ma yana matuƙar son Nafisat kamar yadda Mustapha yake son ta. Amma kuma Mustapha ya yi nauyin baki har wannan saurayi wanda ake kira da Bashir ya riga shi zuwa gurin Nafisat ya je ya gabatar mata da kansa. Amma Nafisat ta anshe shi hannu bibbiyu, sannan kuma ta ji daɗi irin yanda Bashir yake nuna mata soyayya. Shi kuma Mustapha abin ya mai ciwo sosai, ya rasa ya zai yi ganin yadda yake matuƙar santa, amma kuma ya yi nauyin baki ya kasa zuwa ya faɗa mata cewa yana santa. Wannan abin ya mai ciwo sosai a zuciya. Har ya koma gida yana da na sani. Ya yayi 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 ya cire soyayyarta a cikin zuciyarsa, amma kuma ta ƙi fita saboda ba shi ya ɗora kansa santa ba. Wannan soyayya daga Allah take. Kawai ya yanke shawarar cewa gaskiya ni ma ya kamata a ce in je in bayyana mata kalmar soyayya, saboda in je in faɗa mata abin da yake cikin zuciyata, ko da za ta amince da ni. Duk da kasancewa wancan ya riga ni, amma ya kamata ni ma in je saboda in nuna irin tawa jarumtakar. Duk da cewa ana cewa mace allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Gaskiya dole ne in je in tabbatar da wannan kalma ta Hausawa. Mustapha ya yi juriya sannan ya goge hawayen da ke fuskarsa, ya nufi inda makarantar su Nafisat take, saboda ya san cewa ba zai same ta a ko'ina ba sai a makaranta. A hanyar tafiyarsa ne fa ya tarar an taso su daga makaranta. A gaban dukkan ɗalibai ya je ya tsugunna a gabanta, ya ringa faɗa mata abin da yake damunsa a cikin ransa. Ya faɗa mata cewa yana mutuwar santa, gaskiya ba zai iya rayuwa babu ita ba. Saboda haka don Allah don Annabi ta amince mai da soyayyarsa. Mutane suna ta kallonsa, amma shi ba ma ta su yake ba, saboda babu wani wanda yake gani face Nafisat. Nafisat abin ya kama ta da mamaki, sannan kuma kunya ta rufe mata idanu. Ta rasa me za ta ce mai, gashi duk idon mutane da kuma ɗalibai suna kansu. Nafisat ta kama hannunsa sannan ta ɗago shi, ta ja shi gefe guda sannan take faɗa mai cewa, ka yi haƙuri, amma gaskiya ina da wanda nake so, saboda ya riga ka furta min kalmar soyayya. Da shi kaɗai na fara soyayya a cikin rayuwata. Saboda haka gaskiya ka yi haƙuri, ni shi nake so. Ya ji babu daɗi sosai a cikin ransa, amma ya ƙara da ce mata, Nafisat, ba za ki san irin soyayyar da nake yi miki ba. Nafisat, gaskiya ba zan iya rayuwa babu ke ba. Nafisat, ina so ki bani dama a cikin rayuwarki, ko da so ɗaya ne ki bani dama wacce zan yi ƙoƙarin shawo kanki. Nafisat ta ce, gaskiya akwai wani wanda na ba zuciyata a gefe. Ka gani kwata-kwata ban ma san sunanka ba, ban ma san ka ba, amma kai ka san sunana. Ya aka yi ma ka san sunana? Mustapha ya ce mata, ba za ki san yadda nake tsananin son ki ba. Duk wani motsi da zaki, To idona yana kanki. Duk wani abu da zaki, idona a kanki yake Nafisat. Ina mutuwar sanki. Nakan je layinku na zauna tun da safe har zuwa yammaci, wato lokacin da rana za ta faɗi, ba don komai ba kawai sai don na ganki. Nafisat abin ya bata mamaki, ta rasa me za ta ce mai. Sannan ta ce mai, ina da wani saurayi wanda ake kira da Bashir, kuma gaskiya ina son sa. Gaskiya ka yi haƙuri, amma ina mai jima jimami, don Allah ka yi haƙuri. Ta kama hanya ta tafi, ta bar shi a gurin yana ta hawaye saboda ba zai iya rayuwa babu ita ba. Irin son da yake mata ya wuce na misali. A gurin ta ƙyale shi har aka yi sallar mangariba yana gurin a tsaye. Bayan dare ya yi, ya kama hanya ya tafi zuwa gida, bai yi wa kowa magana ba. Sannan ya shiga zuwa ɗakinsa. Mahaifiyarsa ta kawo mai abinci. Sannan ta fuskanci cewa yana cikin wani halin damuwa. Ta tambaye shi me yake faruwa ne? Mustapha, me yake faruwa ne? Ya na ga gaba ɗaya ka canja, in ji mahaifiyarsa. Sannan yake faɗa mata cewa babu komai. Ta ce a'a, ƙarya kake ɗan nan, ka san dai baka min ƙarya, amma ka faɗa min menene yake faruwa. Mustapha ya ce babu komai mama. Ta ce to, amma dai idan har za ka ɓoye wani abin da yake damunka, bai kamata a ce ni mahaifiyarka ka ɓoye min ba. Mustapha ya ce, mama, akwai wata yarinya wacce nake mutuwar so, wato Nafisat, sai dai amma na yi nauyin baki wajen zuwa in faɗa mata, wani ya riga ni, saboda haka yanzu shi take so ba ni ba, kuma gaskiya ina mutuwar santa. Mahaifiyarsa ta ce, in dai wannan ne, ai abu mai sauƙi ne. Kawai abin da ya kamata ka yi shine ka yi ƙoƙarin cire ta a cikin ranka. Mustapha ya ce, gaskiya ba zan iya ba, saboda na yi ƙoƙarin yin hakan amma na kasa. Gaskiya ba ni na sa wa kaina santa ba, ni kaina ban sanya akai nake santa ba, kuma gaskiya ba zan iya rayuwa babu ita ba. Mahaifiyarsa ta ce, ka ji sha-sha-sha, ta ya za ka ce ba za ka iya rayuwa babu ita ba? Ni dai kawai zan baka shawara guda ɗaya, idan har ka ci abinci, ka ɗebi ruwa ka yi alwala ka yi sallah, sannan ka miƙa buƙatunka a gurin Allah. Ni ma kuma na ma alƙawarin cewa zan taya ka da addu'a idan har wannan za ta kasance ita ce matarka, to Allah ya baka ita. Mustapha ya ji daɗin wannan kalamai da mahaifiyarsa ta faɗa mai. Sannan ya ce to mama, insha Allahu. Da zai kwanta ya yi alwalarsa ya yi sallah, sannan ya roƙi Ubangiji kan cewa Allah ya sa Nafisat ta zama mun uwar 'ya'yana. Ya kwanta tare da yin addu'ar bacci har gari ya waye. A ta ɗaya ɓangaren kuma Nafisat tana ta tunani kan cewa gaskiya wannan bawan Allah yana matuƙar sona sosai. Irin soyayyar da yake nuna min gabaki ɗaya Bashir baya nuna min ita. Duk da daɗewar da ne da Bashir, amma gaskiya ban taɓa ganin Bashir yana kuka a kaina ba. Zuciyarta tana ta mata saƙe-saƙe, amma ta ce gaskiya dole Bashir shi nake so saboda shi ne soyayyata ta fari, ba wai wannan bawan Allah da ban san sa ba, amma yana so na sosai. Da safiya ta yi, ya ɗebi ruwa ya wanke jikinsa, ya sa kayansa masu kyau, sannan ya fito ƙofar gida ya zauna yana ta tunane-tunane. A ta ɗaya ɓangaren kuma, ita kuma Nafisat, Bashir ya zo zance wajenta. Suna zaune suna ta zance suna ta shira, suna hirarsu ta soyayya. Ita kuma Nafisat da zubar baki take faɗa wa Bashir cewa jiya an taso mu daga makaranta wani saurayi a kaina har kuka yayi, yana mugun sona sosai. Gaskiya ina ga son da yake min ma baka min irin shi. Bashir ya ji haushin wannan maganar. Sannan ta ƙara da cewa gaskiya ni wallahi na ji zuciyata ma gaba ɗaya ta karkata zuwa kansa. Ni ma wallahi mugun sansa nake, da ma zan gansa. Ran shi ya ɓaci sosai. Sannan ya tashi a fusace yake faɗa mata cewa to ai sai ki je ki nemo shi, tunda kin ce kina son sa, wai wani wai har kuka yayi a kanki. Ni cewa akai ba na son ki? Ni kin ma ɓata min rai. Kin ga daga yau sai yau, kar ki ƙara zuwa ki ce wani gashi gashi. Ni kin ga mun ma rabu. Ta ce a'a ka yi haƙuri, ni fa daga wasa, haba masoyi. Tana ta rarrashin shi amma ya banza da ita ya tafi. Tafiyar Bashir ke da wuya sai ga Mustapha ya zo kamar yadda aka saba. Ya nemi guri ya zauna yana ta kallonta tana ta waige-waige, bai san abin da yake damunta ba.
Sannan ya ce bari dai ya ƙarasa. Yana zuwa ya ƙarasa da sallama kamar haka: "Assalamu alaiki ya ke gimbiya a cikin mata. Assalamu alaiki farar mace alkyabban mata. Assalamu alaiki Nafisat tauraruwa a cikin dukkan matan duniya." Nafisat ta juyo hankalinta a kwance, sannan ta ce wa alaikumussalam ya kai ɗan saurayi. Ya nemi guri ya zauna, sannan ita ma ta zauna. Suka ci gaba da shira yana ta bata labari har ta ji gaba ɗaya wannan shi ne ma irin namijin da ta daɗe tana nema. Gaskiya ta samu mijin da za ta aura, babu wata wata. Shi kuma can Bashir yana tunanin cewa za ta zo ta ba shi haƙuri da shegen girman kai irin nashi. Ya ce ba zai zo ya same ta ba, sai dai ita ta zo ta same shi. Ta je da kanta kuwa ta same shi ta ce mai gaskiya ita wancan take so, wato Mustapha. Ta ba shi labari akan Mustapha. Bashir ya ji haushi amma ya nuna bai damu ba, sai aka yi ya kowa ya je, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Ta ce a ni na samu fa, sai dai ko kai. Sannan ta taso ta juyo. Daga nan Mustapha yakan zo gidansu zance kullum, yakan zo su yi zance. Mustapha yake faɗa mahaifiyarsa cewa yanzu fa Nafisat tana mugun sonsa, saboda haka gaskiya ya ji daɗin addu'ar da kike min, wato mahaifiyata. Mahaifiyarsa ta ce ai idan har abu ya dame ka to ka bar wa Allah lamarin, saboda cewa Allah ya fi mu sanin abin da muke so. Daga nan ne fa Nafisat ta gabatar da Mustapha a gurin iyayenta, wato mahaifanta. Mahaifanta sun anshi Mustapha hannu bibbiyu, sannan sun ji daɗi da irin zaɓin da ta zo da shi. Sannan suka cewa Mustapha idan har yana son Nafisat da aure to gaskiya suna so da ya turo magabatansa akan a yi magana. Mustapha ya ji daɗin wannan magana da mahaifin Nafisat ya faɗa, sannan ya ce insha Allahu zai turo iyayensa akan a zo a nema mai aurenta. Ya koma gida cikin farin ciki, sannan ya samu mahaifinsa tare da mahaifiyarsa, ya zaunar da su ya ce musu gaskiya ina so da ku je gidan su Nafisat saboda maganar aurenmu. Mahaifin Nafisat ya ce min idan har da gaske nake to in turo magabatana. Mahaifinsa ya farin ciki sosai, sannan ya ce to masha Allah, in dai har wannan ne ai ba wani abun damuwa ba ne. Ni kwan ka faɗa mai cewa za mu zo. Ranar Alhamis ya je ya faɗa wa Nafisat yayin da ya je shira kenan, ya faɗa mata akan ta sanar wa iyayenta cewa iyayensa za su zo ranar Alhamis su shirya. Ran Alhamis ta zagayo suka shirya suka je aka yi maganar aure, sannan aka sa musu rana, wato wata 2. Suka yi ta soyayya suna ta hidima hidimar biki. Bayan wata 2 Bashir sai ji yayi ana shagalin bikin Mustapha tare da Nafisat. Shi ma ya zo ya taya su murna, sannan aka yi biki iya biki, biki na gani na faɗa. Shi ma tsohon saurayin nata wato Bashir ya zo ya taya su murna har da ba ango gudunmawar ₦50,000. Kuma Mustapha ya ji daɗi sosai ganin yadda Bashir ya nuna cewa bai damu ba. Daga nan ma suka zama abokanai. Shi ma Bashir ya je ya samu wata wacce take mutuwar sansa, ba da daɗewa ba aka sa mai rana wata ɗaya, shi ma aka mai biki. Daga nan suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki. Kowa ya auri wacce take son sa kuma sannan yake so sosai.
A cikin wani ƙauye wanda yake yammacin Afirka, a cikinsa da akwai wata mace mai suna Zuwaira. Ta shahara a cikin ƙauyen gabaki ɗaya saboda tsayi da Allah ya mata, sannan kuma ga kuma dogon wuya. Wuyan dai wanda bai yi kama da na kowace mace ba. Wasu mutanen suna kallon ta ne domin kawai su yi nishaɗi, yayin da kuma wasu a gurinsu haka ba haka ba ne, yayin da su kuma suke nuna jin tsoronta a fili. Mai sauraro, kar ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana kuma kai mana comment domin sharhi akan labaran da muke kawo maka. Ku biyo mu domin jin yadda ta kaya akan labarin da muke kawo muku. Yara da manya kuwa suna fitowa ne su kalle ta idan har lokacin da ta fito cikin kasuwa. Wasu suna ɗaukan ta a hotuna yayin da suke wallafawa a shafinsu na social media, yayin da kuma wasu su kalle ta ne suna ta mata dariya. Duk da haka Zuwaira kuwa tana rayuwarta ne a cikin nutsuwa da tsari, tana taimakawa iyayenta a gurin noma, yayin da kuma tana taimakawa wasu da kuma marasa galihu.
Tsofaffin garin kuwa sukan ce dogon wuya nata ba kawai halitta ba ce. Sun yi imani cewa a can baya a cikin kakanninsu da akwai wani sihiri da suka yi amfani da shi, inda a cikin ahalinsu dole ne a samu mai kalar wannan dogon wuya. Wanda wannan yake da alaƙa da wani tsohon tsafi wanda aka gabatar a wani shekaru aru-aru da suka wuce. Wannan abu ya ƙaro jawo mata suna sosai da sosai ga baki ɗaya a cikin faɗin ƙasar, inda kowa yakan zuwa yakan yi interview da ita, su yi magana da ita, har ma su ɗau hotunanta su wallafa a shafinsu na social media. Duk da wannan shahara da Zuwaira ta yi a faɗin ƙasar ga baki ɗaya, amma kuma tana fuskantar ƙalubale, inda wasu sukan yi mata ba'a. Kai har ma wasu ba sa son zama a kusa da ita saboda suna ganin halittarta wata kala ce mai ban mamaki. Wannan abu ya sa zuciyarta ta cika da abubuwa guda biyu, ta cika da tausayi sannan kuma ta cika da damuwa. Ana cikin haka dai wani bature ya zo daga ƙasar Ingila, inda ya ɗau hoton Zuwaira, sa'an nan kuma yake mata kwantar mata da hankali akan abubuwan da mutanen ƙauyen suke mata. Ya kwantar mata da hankali sosai, inda bayan ya tashi komawa ya koma da wannan hoton da ya ɗauke ta ƙasarsu. Bayan ya kai wannan hoton ƙasarsa, inda hoton ya bazu matuƙa gaya a duniya, inda ake kiranta mace mai dogon wuya. Mutane waɗanda suke kusa da garin a kai har ma waɗanda suke nesa da garin suke zuwa domin kawai su kalle ta, inda su kashe ƙwarƙwatar idanunsu su ganta a ra'ayil ayin. A hankali a hankali abin da aka ɗauka a matsayin abin dariya ko kuma abin da za a mai ba'a ya zama abin girmamawa. Masu bincike sun zo ƙauyen yayin da suke bincikar yadda aka yi ta samu wannan dogon wuya nata. Kai har ma wasu sun ɗauke ta a matsayin al'ajabi wanda Allah ya halitta shi. A cikin dai wannan ƙadamin ne wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, inda da akwai wani matashi mai suna Nasiru. Nan fa ya bayyana soyayyarsa ga Zuwaira. Mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku biyo mu ku ji yadda za ta kaya a cikin labarin namu. Duk da tsayinta ya ɗara nashi nesa ba kusa ba, amma kuma shi ya ce ya ji ya gani ba wanda ya kai ta kyawu a cikin wannan ƙauyen. Wannan soyayya kuwa ta ba Zuwaira ƙwarin gwiwa da kuma farin ciki domin ganin wannan abin da ya faru, inda bata taɓa tsammanin wani zai ce yana son ta ba, balle ma har ya ce zai aure ta. Abin ya yi matuƙar bata farin ciki, kai ba ma ita ba har iyayenta. Sai dai wata matsala kuma wadda ta taso daga gefe guda, inda ba kowa ne ya yarda da soyayyar tasu ba da suke yi a cikin wannan ƙauyen. Kai inda ma wasu har sukan yi ƙoƙarin hana su yin aure a tsakaninsu, inda suke cewa ba aure a tsakaninsu, inda akan kwatanta ta da dabbar daji, inda ta yi matuƙar jin zafin wannan abu da ake haɗa ta da shi. Da yake a cikin daji da akwai wani raƙumi mai dogon wuya, inda har akan alaƙanta ta da wannan raƙumi, inda akan cewa ba mutum ba ce, wannan dabbar ce kawai ta zo a sifar mutane. Abin da ya ɓata mata rai sosai da sosai, inda har ma ta daina kula Nasiru. Nasiru da ƙyar ya samu ya shawo kanta suka ci gaba da soyayyarsu, inda ya ce shi ba ruwansa da abin da mutane suka ce, shi fa shi ya ce ya gani yana so, ba wai kuma mutane ne za su yi auren ba, shi ne zai yi auren. Inda wannan ma ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa akan abin da ya ce mata. Nasiru dai ya dage ya cije ya kuma fahimtar da 'yan wannan ƙauyen akan abin da yake so, ya ce kowa da kalar halittarsa. Allah ya yi wani da ido ɗaya, wani da ido biyu, wani ma ba ƙafa, wani ba hannu. Kowa kuma yana rayuwarsa cikin lami lafiya. To kuma dan yayo mutum mai dogon wuya kuma sai ku ɗauka wani naƙasu ne? Wannan ba wai naƙasu ba ne, a'a, Allah ne yake so ya ga mutum a haka, ba wai iyawarsa ce ko kuma gazawarsa ba. Da ƙyar dai ya samu ya shawo kan wa'innan mutane suka amince da wannan aure nasu, inda za a fara shagalin biki kenan. Nan fa al'umma ta fahimci cewa kowa da kala abubuwan da Allah yakan halicce su da shi, inda aka ɗauki aurensu a matsayin wata haɗin ƙarfin danƙon zumunci da ake haɗawa tsakanin mutane. Labarin Zuwaira dai ya zama mai matuƙar ambato wanda aka daɗe ana tuna shi a duniya baki ɗaya, inda labarin Zuwaira ya zama babban labari wanda an daɗe ana ambatan shi, inda har a ƙarni a ƙarnin ƙarnukan da suka wuce, inda ka tambaya mace mai dogon wuya za a gaya ma labarin, kai har ma da abubuwan nan da suka faru da ita. Daga ƙarshe dai mutane sun koma suna son wannan macen Zuwaira saboda ta kawo musu ci gaba sosai da sosai a wannan ƙauyen nasu, inda da kwata-kwata ba ma a san da wannan ƙauyen nasu ba. Ƙauyen ba ci gaba, ba wani abun alatu wanda za a ce ɗan adam yana jin daɗin rayuwa a cikin wannan ƙauye, inda Ya sa dalilin wannan tsawon wuya nata ya zama ta yi shuhura sosai da sosai a duniya baki ɗaya. Inda mutane da yawa sukan zo daga nesa, manyan garuruwa na duniya kamar su Ingila, London da kuma Faransa, inda sukan zo su ganta cikin wannan hali da take ciki, wannan dogon wuya nata, inda kai har wani lokaci ma da aka zo aka ɗauke ta aka je aka yi mata gwaje-gwaje akan wannan halitta na dogon wuya nata, inda aka fahimci cewa wannan halitta ce daga Allah, ba wai wani tsafe-tsafe ba ko kuma wani abu wanda ya kama da haka. Zuwaira dai ta fara haifar yara waɗanda aka gano su kuma su kuma ba su da wannan dogon wuya, inda mutane sukan cewa wannan tabbas wannan halitta ce daga Allah Maɗaukakin Sarki, inda mutane suka daina aibata ta da wa'innan munanan abubuwan da suke gaya mata. To mai sauraro, kada dai ka manta kana tare da wannan tasha tamu mai albarka yayin da muke kawo maka ƙayataccen labari na faɗakarwa gami da nishaɗantarwa, kai har ma da wa'azantarwa. Kada ka manta dai ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin yadda za mu sa ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ka kuma danna mana like, kai mana comment, kana kuma kai mana share, yanda da zarar ka ga labarinmu ko da a wani gurin ne za ka iya ɗauka ka kalle shi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Kada ka manta kuma ka danna subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa yanda da zarar mun saki wani labari ko kuma wani abu da ya danganci tatsuniya, sharhi da kuma abubuwan da suka danganci al'umma za ka gani a cikin akwatin wayarka ba ƙaƙƙautawa. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Abin al'ajabi dai baya ƙarewa yayin da wata akuya ta haifi 'yan biyu a cikin wani ƙaramin ƙauye wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa. A cikin garin dai rayuwa ta kasance mai sauƙi sosai da sosai yayin da manoma suna nomansu, yayin da kuma yara suna wasa a bakin rafi. Sannan kuma mutane suna sakin dabbobinsu ba tare da fargabar wani abu zai same su ba. Amma kuma wata safiya wata akuya ta haifi abin da ba a taɓa gani ba a ƙarni gabaki ɗaya. Inda kowa ya cika da mamaki, kowa da kowa, kai har ta wayannan tsofaffin cikin garin wanda su kansu ba su taɓa ganin abin da ya tada musu hankali ba kamar wannan abu da ya faru. Yayin da wata akuya ta haifi 'yan mata biyu na mutane, yayin da kuma gabaki ɗaya ƙauyen aka taru a gidan da abin ya faru, inda wasu sukan ce wannan alama ce ta sharri, yayin da kuma wasu sukan ce wannan alama ce ta albarka. Dagacin wannan karen dai ya kira mitin na gaggawa dangane da wannan al'amari da ya faru, inda ya tattara dattawan garin gabaki ɗaya domin su shawarta akan wannan abun da ya faru, inda ya tattara su gabaki ɗaya a ƙarƙashin wata doguwar bishiya. Yayin da tsofaffin nan suna ganin wannan kyauta ce daga kakanninsu, yayin da kuma wasu suke ganin wannan fa ba komai ba ne al'amarin nan illa sihiri. Bayan doguwar muhawara wadda aka ɗauki tsawon lokaci ana yin ta, inda daga ƙarshe aka yanke shawarar cewa dole ne a ajiye yaran nan kuma a kare su, sai kuma bayan nan kuma sai a san menene manufarsu ta gaskiya. Watanni dai sun fara shuɗewa yayin da wayannan yaran suka fara girma cikin sauri da kuma cikin basira, yayin da kowa yana mamakin yadda yaran nan suka yi saurin girma da kuma yanayin yadda suke saurin ɗaukan abu in aka nuna musu. Yayin da suka fara tafiya nan da nan, yayin da kuma suke iya magana da mutum wadda zai fahimce ta. Yayin da suke magana sai mutum ya ɗauka tamkar da wani babba yake magana, yayin da ta wani ɓangaren ma suke magana da ta zarce shekarunsu. Ta ɓangaren mutane kuwa, mutane sun yi mamakin wannan abun da yake faruwa sosai da sosai, inda sukan ce akuya ce za ta haifi abin da mu kanmu ba mu haifa ba, inda mu yawanci in mun haifi 'ya'yanmu sukan daɗewa kafin su iya tafiya ko kuma sukan daɗewa kafin su iya magana ta hankali, amma kuma waɗannan yaran cikin ƙananan shekarunsu sun iya magana ta hankali wadda za ka fahimce su, kai har ma wani zubin za ka iya ɗaukan abin da suke faɗa ma. Nan fa garin sai ya rikice, sai ya fara maƙawala akan wa'annan yaran, yayin da mutane suka rabu kashi biyu, wasu suna magana ne akan yadda yaran nan suka iya abu cikin sauri. Abin da ya sa dai mutanen garin nan suka ruɗe suka kiɗime akan maganganun yaran nan da ake yi, magana shine cewa yaran nan ta alama ce wadda take nuna garin nan zai iya samun arziki ta dalilinsu, sannan kuma a garin nan zai iya samun masifa ta dalilinsu. Abin da ya sa mutane gabaki ɗaya suka ruɗe kenan. Ana nan dai, ana nan dai, yayin da mutane suke cece kuce a kan irin wa'annan mutane, ranaku suna ƙara wucewa, watanni suna ƙara wucewa, shekaru suna ƙara Kusantowa, yayin da wata rana wani abu ya faru mai ban mamaki. Kada ka manta, mai sauraro, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe, kana ka taba mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura, kana ka mana comment domin sharhi ga kan labaran da muke kawo maka. Ku biyo mu dan ganin cewa me wannan abun da ya faru, me yake shirin faruwa a wannan ƙauye. Shin wannan ƙauye masifa ce za ta biyo baya kamar yadda wasu suka faɗa? Ta bakin kuma wasu suna ganin cewa arziki ne zai biyo wannan garin. Ku biyo mu dai ku ji yadda take kayawa akan wannan labari namu. Wata rana kuwa da daddare gari sai ya haske sosai, yayin da kuma taurari suka yi abin da ba taɓa gani ba, sun jeru a layi tamkar wani ne ya hau ya jera su a tsanake. Daga bisani kuma iska ta biyo baya, iskar da ta biyo baya tamkar kai ka ce ruwan sama za a yi, amma sai dai iskar bata taho da ruwan sama ba. Dabbobi ga baki ɗaya halayyarsu ta firgici, sun rikidi, mutane kuma sun shiga cikin ruɗani. Gabaki ɗaya mutanen gari sun rikici, amma kuma sai dagaci ya ce wannan alama tana nuna cewa komai zai fito fili, gaskiyar da ake daɗe ana ɓoyewa yau za ta fito fili. Yaran nan kuwa bayan sun cika shekara 5, sai wani wanda yake da hangen nesa ya zo cikin ƙauyen, inda ya zo yana ba da maganin gargajiya kamar yadda dai mutane suka yi suna ba da maganin gargajiya, su je wannan ƙauyen su ba da, su je wannan ƙauyen su ba da. Wannan mai ba da maganin gargajiyan ya dubi yaran nan, sannan ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Wannan ba yaran al'ada ba ne. An aiko su ne domin su sauya makomar ƙasarsu." Ƙasar tasu dai ta rikice, ta zama gabaki ɗaya abin ba kyan gani. Mutane kuwa suka yi shiru, suka yi jim suna kallon su. Mai sauraro, shin wannan ne farkon zuwan masifa ko kuma ba haka ba ne? Abin da dai ake zargin yaran nan da shi lokaci ne kaɗai zai iya nuna shi. Bayan maganar mai hangen nesa kuwa, ƙauyen gabaki ɗaya dai ya shiga cikin ruɗani. Wasu dai suka fara rungumar yaran nan suna cewa su albarka ne, sannan kuma wasu kuma suke ce musu, har ma suna ƙyamar su, suna ce musu ai su ne asalin masifun da suke tunkaro ƙasar. A halin da ake ciki dai rarrabuwar kai ya shiga cikin mutanen wannan gari, yayin da wannan gari ya shiga matsananciyar rashin haɗin kai da kuma matsanancin rashin adalci da suke yi a tsakaninsu saboda wannan yaran abin da suka jawo. Kar dai ka manta, mai sauraro, ka danna subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin yadda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ci gaba. Wata rana kuwa wani mugun dodo ya bayyana daga cikin daji, yayin da ya shigo yana lalata gonaki da kuma gidaje. Mutane dai sun fara guduwa suna neman mafaka, suna shigewa gidajensu, yayin da yaran nan kuwa guda biyu suka tsaya suna kallon wannan dodo. Sai wa'innan yaran suka riƙe hannun juna, yayin da mutane suka zuba musu ido daga cikin wundunan gidajensu. Yayin da wa'innan yaran suka riƙe hannun juna, sai suka fara ambato wata kalamai da wanda ba wanda ya san me suke gaya. Nan take wannan dodo ya faɗi ya ɓace kamar hayaƙi. Mutane suka zuba ido suna ganin abin da yake faruwa. Washe gari kuwa tsofaffi dai suka ƙara taruwa a inda suke taruwa kamar dai yadda aka saba, suna cewa, sai wa'innan tsofaffi suka ce, "Wa'anne irin yara ne wa'innan?" Sai wannan mai hangen nesan da ya zo garin sai ya ce musu, "Wannan yaran dai sun fito daga cikin akuya ne. Amma kuma abin da ba ku sani ba shine wannan yaran ruhinsu ya taho ne daga sama, ba daga cikin wannan akuyar ba kamar yadda kuka yi tsammani. Sa'annan kuma wannan yaran ne sun zo ne domin su ceci ƙauyenku daga wani abin da yake tunkarowa." Daga nan fa mutane sai suka hau jin daɗi da kuma murna. Nan fa aka koma jin ɗaukan shawarar wa'innan yara, inda yaran nan suka fara koya mutane yadda za su yi noma cikin sauƙi da kuma kwanciyar hankali. Sannan kuma suka gaya musu yadda za su kare kansu daga bala'o'i. Sa'annan kuma suka ƙara nuna musu, wayar musu da kai akan yadda za su haɗin ringa haɗa kai. Daga nan fa ƙauyen ya zama cikin sabon annashuwa da haɗin kai. Mutanen garin da suka haɗa kai ga baki ɗayansu yadda ka san tamkar ahali ɗaya ne, suna ganin cewa wannan yaran sun canza musu makomarsu. Shekaru dai sun shuɗe, yaran nan sun girma sosai da sosai, duk da ganin cewa ga fa inda asalinsu yake, ga inda asali aka haife su. Sun zamo masu gaskiya, yayin da kuma suka ja ƙauyen cikin arziki da wadata da duk abin da ɗan adam yake buƙata. Labarinsu dai wa'innan yaran ya shahara sosai da sosai, inda har a maƙwabtan ƙasashen da suke gefen ƙasarsu ana mai labarin wa'innan yaran, ana ce musu 'yan akuya, 'yan akuya. Inda wannan lamarin yana nuna alamomin ƙaddara, mamaki da kuma sabuwar rayuwa. To mai sauraro, A nan dai muka kawo maka ƙarshen wannan labari namu. Idan kar ka manta, ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana kuma kai mana like, kai mana comment, kai mana share domin samun sharhinka akan labaran da muke ɗauro maka. A cikin wani ƙauye wanda yake yammacin Afirka a cikin ƙasar Hausa, wasu yara suna wasa a bakin rafi. Daga nesa kuma ana jiyo ƙarar tsuntsaye wanda yake fitowa daga cikin dajin da yake bayansu. Sannan kuma ta ɓangaren jaruminsu Nasiru. Nasiru dai ya kasance jarumi mai ƙarfin hali wanda yake magana da kakarsa yayin da take gaya mai da akwai wani asiri a cikin dajin tsuntsaye. Dare da yayi, kakarsa tana nuna ma hanyoyi da dabarun yanda zai shiga cikin wannan dajin. Sannan kuma bacin haka ta ɗauko wata ƙaramar 'yar alama wadda za ta kare shi bacin ya shiga cikin wannan dajin na tsuntsaye. Nasiru kuwa ya tashi da sassafe, sannan kuma da akwai wasu abokansa guda biyu, Bala da kuma Safiya, sun nace sai sun tafi tare da shi. Yayin da kuma shi kuma Nasiru yake gaya musu wannan daji ne mai matuƙar haɗari, sannan kuma da akwai mugayen namun daji wanda za su iya illata ku. Suka ce su dai mun ji mun yadda za mu bi ka. Suna cikin tafiya ne suka ga wata tsohuwa a gefen hanya tana roƙon a taimaka mata da ruwa. Bayan dai sun taimaka mata, sannan kuma ta ba su shawarar cewa kada su sake su juyo bacin sun ji kira daga cikin daji. Bayan sun shiga cikin wannan daji, yayin da iska ta fara kaɗawa, bishiyoyi suka fara girgiza, yayin da kuma ta ɗayan gefen tsuntsaye suna ta kuka. Sun ci gaba dai da tafiya yayin da kuma suka zo gurin wasu tsuntsaye masu haske da duhu. Bacin sun ƙara gaba ne sosai da sosai inda suke ganin tsuntsaye kala-kala, iri-iri, daban-daban wanda ba su saba ganin su ba a cikin yankinsu gabaki ɗaya. Sai suna cikin tafiya ne dai sai suka ga wani ƙaton tsuntsu mai baki ja ya bayyana a gabansu. Sannan ya ce musu, "Shin me ya kawo ku nan?" Sai Nasiru dai wannan mai dakakkiyar zuciya sai ya ce mai, "Muna neman asirin daji ne wanda zai kare ƙauyenmu ga masifin da suke tahowa." Tsuntsun ya ce dole ne fa su yi gwaji domin kowanne zai fuskanci abin da zai same sa. Sai Bala ya ga iyayensa suna kuka suna baƙin ciki sanadiyar rashin gaskiyarsa, amma kuma ya durƙusa yana neman gafararsu. Safiya kuma ta ga wani dodo yana cinye iyayenta, amma kuma sai ta rungume shi har suka ɓace tare. Ta ɓangaren Nasiru kuwa, Nasiru ya ga duhu mai matuƙar duhu, sa'annan kuma bacin da ya tuna da wannan abun da kakarsa ta bashi, sa'annan kuma sai wannan duhu ya washe. Nasiru dai sun dawo cikin wannan ƙauye yayin da kuma mutane sun fito suna tarbar su da murna da farin ciki. Mai sauraro, kar ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana kuma kai mana comment, kai mana share domin samun sharhi akan labaran da muke kawo maka. Ku biyo mu don ku ji cewa shin wannan tsaron da suka je suka nemo ya yiwu ko kuma bai yiwu ba, sun ci nasara ko kuma ba su ci ba. Suka ce wa mutane sun samo sirrin cikin dajin wanda zai kawo kare ƙauyensu daga cikin bala'i. Ta ɓangaren kakar Nasiru kuwa, kakar Nasiru ta yi murna, ta yi shewa sosai saboda ta ce wannan albarkar za ta bi ƙauyenmu gabaki ɗaya. Washe gari kuwa wani ƙaton dodo ne wanda yake saukowa daga kan tsauni wanda ya nemi ya lalata gonakin ƙauyen baki ɗaya. Mutane sun fara ihu suna kururuwa suna cewa mun shiga uku, mun shiga uku. Nan fa Nasiru ya ce musu su tsaya domin kuwa suna da asirin tsuntsaye. Sai Bala ya danna wani abu wanda tsuntsun nan ya bashi wanda yake nuni da alamar wata ƙatuwar tsuntsuwa. Nan fa take yana danna wannan alamar sai wani haske ya fita daga jikin wannan tsuntsuwar, ya yi sama, ya yi can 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 sama sai ya baje. Nan fa wannan dodo ya yi dariya, ya yi shewa ya ce, "Ha ha ha ha, wannan abu ba zai taɓa yin aiki ba in dai har zuciyarku ba gaskiya a ciki." Har safiya ta yi suna tsaye suna jiran tsammani, amma kuma wannan abin bai yi wani tasiri ba. Ba wai sun tsaya domin kansu ba ne, a'a, sun tsaya ne domin wannan ƙauyen nasu su kare shi daga wannan dabbar da take farmakar su. Sai tsuntsaye suka fito daga cikin wannan daji suna caccakar wannan dodo, amma kuma wannan dodo ya ƙi tafiya, ya ce dole ne sai an bada ɗaya daga cikinsu. Sai Bala ya miƙa kansa ya ce idan dole ne sai an bayar da rai sukunnan za a zauna lafiya, to ni gani nan in dai ƙauyen za ku bar shi a cikin ƙoshin lafiya. Amma kuma sai Nasiru ya hana shi ya ce ba dole ba ne sai an rasa rai tunda muna da gaskiya da haɗin kai.
Sun haɗa hannayensu su su uku, sa'annan kuma wani haske ya fita mai ƙarfi daga cikin wannan alamar da wannan tsuntsaye ta basu. Sa'annan kuma su su ukun gabaki ɗaya sai wani haske ya lulluɓe su mai ƙaran tsiya. Dodo ya fashe, sa'annan kuma ya bi iska. Duka gabaki ɗaya gonakinsu sun dawo, sannan kuma da tsirrai-tsirrensu masu matuƙar kyau. Sai kakar Nasiru ta ce, da gaskiya da kuma haɗin kai babu abin da mutum zai buƙaci wannan bai yi nasara ba a tsakanin wannan abubuwa. Bayan watanni kuwa, ƙauyen Zumunta ya kasance cibiyar zaman lafiya, kai har ma mutane daga nesa, daga manyan garuruwa suna zuwa domin neman shawara akan zaman lafiya. Kar dai ka shafa mai sauraro, ka danna subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗaura, kana kuma kai mana comment, kai mana share domin sharhi akan labarin da muke kawo maka. Nasiru Bala da kuma Safiya sun zama maƙurar magadan ƙarfi da kuma tattalin arziki na garin, domin sun kasance masu haɗin kai da kuma juriya. Labarin inda ya ƙare a daidai wannan gaɓar, yayin da kuma tsuntsaye suke shawagi a sama suna farin ciki, kai har ma da wasu alamu abubuwan da ba a taɓa ganin tsuntsaye suna yi ba. To mai sauraro, a nan ne dai muka kawo ƙarshen wannan labari namu. Kar ka manta ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana alamar comment domin yin sharhi akan labarin da muke kawo maka. Mun gode. A cikin wani gari da ke kudancin Afirka da akwai wani matashi mai suna Faruk. Faruk dai ya kasance ya taso a cikin talauci.